Shin ko me yasa ake yawan samun takun saƙa tsakanin gwamnatin Kano da rundunar 'yan sandan ta Kano? Tuni dai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya aike wa Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya buƙatar shi ta sauya kwamishinan 'yan sandan na Kano Ibrahim Adamu Bakori. Ko menene dalili? Yayin jawabin gwamna Abba na ranar bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kan Najeriya, ya zargi kwamishinan 'yan sandan da nuna ƙiyayya gare shi ta hanyar janye 'yan sanda cikin faretin da aka gudanar ba tare da wani dalili ba. Tarihi ya nuna cewa an yi kwamishina Usaini Gumel, sai aka sauya shi da Dogo Garba, wanda gwamnatin ta zarge shi da ɓangaranci, tare da sake sauya shi da Ibrahim Adamu Bakori na yanzu. Masani a fannin siyasa Dr. Sa'idu Adamu Dukawa ya bayyana cewa bambancin jam'iyya da manufofin siyasa tsakanin gwamnatin tarayya da na jiha ne tushen rashin jituwar tsakanin hukumar 'yan sandan Kano da gwamnatin jihar. Domin a cewar shi, duk da an ce gwamnoni su ne shugabannin tsaro a jihohinsu, amma aiwatar da duk wani abu da ya shafi tsaro na kwamishina ne, wanda shi kuwa daga Abuja yake karɓar umarninsa. A ɓangaren rundunar 'yan sandan kuwa, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu domin jin ta bakinsu har zuwa lokacin da muka kammala wannan aiki, amma abin ya ci tura. Shin ta wace hanya kuke ganin za a bi domin magance yawan saɓanin da ke shiga tsakanin gwamnati da shugabannin rundunar 'yan sanda na jihar ta Kano? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.